An buɗe kasuwar Musulunci ta farko a Najeriya, inda kayan abinci suke da arha. Hada-hadar kasuwanci ta kankama a kasuwar Musulunci ta farko da aka buɗe a jihar Osun da ke kudu maso yammacin Najeriya. An rahoto cewa 'yan kasuwar na samo kayan abinci kai tsaye daga wajen manoma ne domin tabbatar da ingancinsu ga masu saye. Bincike ya nuna cewa farashin kayayyakin abincin ya fi sauƙi a kasuwar Musulunci idan aka kwatanta da sauran kasuwanni. An fara kasuwanci gadan-gadan a cikin kasuwar Musulunci ta farko da aka buɗe a Najeriya da ke a Ibo Alawe, Iwo, jihar Ogun. An ce babbar ƙungiyar Musulunci ta Amir Ta'un da ke da hedikwata a Iwo ƙarƙashin jagorancin Sheikh Daud Imran ne suka assasa kasuwar. Rahoton jaridar The Punch ya nuna cewa Musulmai a ƙauyen Ta'un sun cika da farin ciki yayin da aka fara hada-hada a kasuwar da aka buɗe a garinsu. Kasuwar, wadda take da nisan kilomita 1 daga kasuwar garin Kajola, na da kyan gani a musamman da kuma abubuwan burgewa musamman ga Musulmi. A wannan kasuwar ana samo kayayyaki ne kai tsaye daga gonaki ba tare da an yi amfani da masu shiga tsakani ba, waɗanda ke sa a samu kaya da ingancinsu. Kayan abinci na da sauƙi a kasuwar. 'Yan kasuwa, bayan sun samu matsuguni domin baje kolin kayayyakinsu, suna nuna farin cikinsu na rashin biyan harajin ƙungiyoyi. Babban aikinsu kawai shi ne su kula da tsaftar kasuwar. An ce kasuwar na ci ne bayan kwanaki 5, yayin da suke samun kariya daga 'yan sa-kai. An ce ana sayar da mudun gari a kan Naira 900 a kasuwar yayin da ake sayar da shi kan Naira 1,300 a kasuwar Ondo da ke kilomita 2 daga kasuwar, inji rahoton Daily Trust. Haka zalika a kasuwar Musulunci ana sayar da mudun shinkafa a kan Naira 3,000 yayin da ake sayar da ita a kan 3,400 a wata kasuwar Iwo.